الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ga ci gaban darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma tare da tajwidi, ƙira'a Warsh da Hafs, inda muna cikin Suratu Taha har mun kai bakin ƙarshe-ƙarshenta, inda muka shiga cikin kissa Annabi Adam a darasi na ƙarshe da ya gabata. Mun ji Allah Ta'ala ya gaya ma Annabi Adam falala da ni'imomin da ke aljanna, amma kuma Shaiɗan ya jefa masa wasuwasi, ya ci itaciya da sunan cewa itaciyar dawwama ya nuna masa, ba wadda Allah ya haramta mashi ba. Don haka shi da Hawa suka ci daga itaciyan nan, tsiraicin su ya bayyana. To za mu tashi qala habita minha jami'a, shine aya ta 123. An ga gurin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. آية 127 kenan, nan za mu kwana. Ruwaya Hafs muka karanto, za mu maimaito da Warsh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما ياتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. To ruwaya ta biyu kenan za a iya gane bambanci tsakaninta da ruwayan farko ta yadda aka karanta. Qala ihbita minha jami'a, nan ba bambanci. Ba'dukum li ba'din adu, nan ma babu. Fa imma ya'tiyannakum, isqat al-hamza ga Warshi, yatiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya, faman ittaba'a hudaya tare da fathil ya, fala yadhillu wala yashqa. Nan gurin akwai taqlil ga Warsh, yashqa. Wa man a'rada jumhur, wa man a'rada Warsh an dhikri fa inna lahu gunna ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Nan kasancewar kalma a'ma ta zo mustaqilla ba naqal, yawmal qiyamati a'ma tare da taqlil. Qala rabbi lima hashartani a'ma, in ka tsaya, in kuma ka wuce lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ko ka karanta da tabkhimi ga jumhur, tarqiqi ga Warsh. Qala kadhalika atatka ayatuna, Warsh yayi badal, fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa, da naqal da taqlil ga Warsh. Wa kadhalika najzi man asrafa, a Warsh man asrafa, da naqlul hamz, harkatul hamza da isqatinta, man asrafa, man asrafa. Walam yu'min, walam yumin, ruwaya biyu, bi ayati rabbihi da maddul badal, bi ayati rabbi. Wala azabul akhirati a Warsh, wala azabul akhirati, za a yi tarqiqin ra, za a yi badal, za a yi madda. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, wa abqa a jumhur kenan. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam.
Aya ta 123.
123.
Wa man a'rada fa inna lahu ma'ishatan danka.
Aha. Na'am.
Naga suna da wasali ɗaya, amma wannan ka ce ma'ishatan, wannan kuma ka ce danka.
In an tsaya ne yake donka, amma shi ma in an wuce donkan wa nahshuru, yadda na ce ma'ishatan donkan wa nahshuru, amma in ka tsaya tana zama maddul iwad, sai ka ce donka, kamar yadda aka ce kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, kaga na biyun ma dakkan ne, amma sai aka ce dakkan dakka. Da za a wuce za a ce dakkan dakkan waja'a. Don haka in an tsaya ana yin maddul iwad, in an wuce kuwa za a yi a yadda yake tanwini. Na'am, tambaya ta gaba. To in babu tambaya sai mu shiga zuwa ga abin da mai wannan tafsiri yake faɗa a daidai wannan gaba. Mun ce muna cikin kissa Annabi Adam. Allah Ya ce masa kada ya ci itaciya, zai rayu cikin yalwa da walwala, ba zai yunwa ba, ba zai tsiraci ba, sannan ba zai samu garjin rana ba, sannan haka ba zai kishirwa ba. Sai shaidan ya sa masa wasuwasi. Mun yi dogon tsokaci kan shaidan ne ke sa wasuwasi ga kirazan mutane. In ka ji wasuwasi ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, za ka samu waraka. To cikin wasuwasi akwai wanda za ka ji taraddudi ne a zuciyarka, amma akwai wasuwasin da za ka kasa bambancewa tsakanin laifi da ba laifi ba, ko kuma akwai wasuwasin tura ka da ziga ka ka faɗa ma laifi ko saɓan Allah. Shine wasuwasin nan da ya jefa su annabi Adam, shine hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Wasuwasin shaidan shine ya ƙayata maka saɓo, kaga ƙawa ne, kaga birgewa ne, kaga wayewa ne, kaga zamananci ne. Kamar yadda yanzu a zamanance ko suka ɗau zina kamar ƙawa ko kwalliya, ko suka ɗau luwaɗi kamar wani abin yayi, auren jinsi, har suna iya magana gaban al'umma da murya maɗaukakiya cewa taushe haƙƙin ɗan adam ne a ce haramun ne auren jinsi. Duka wannan tazyini ne na shaiɗan. Idan shaiɗan ya ƙawata ma mutum abu, sai ya kashe kuɗi don tabbatar da abin, sai ya sanya a yi dukkan abin da za a yi don tabbatar da abin, sai ya wakilta mutum da hankalin shi ya rinka aikin dabbobi. Wannan shine wasuwasi na shaiɗan. Hal adulluka ala shajaratil khuldi yakan biyo ma ɗan adam ta huskar da ya san ya fi sha'awa. Dawwama wani abu ne wanda ne mana misali da kowa na son ni'imar da yake ciki ya dawwama. Don haka annabi Adam a wannan ɓangaren gadon shi muka yi wajen son dawwama a cikin ni'ima. Shi yasa sai shaiɗan ya yi mashi ruɗarwa ta wannan ɓangare. Shajaratul khuldi ya kira itaciyar da aka hana. Wannan kuma ya nuna duk yadda Allah ya haramta abu, shaiɗan zai iya sa mata suna mai daɗi, sai ka ga ana sha'awarta da wannan suna. Kamar yadda yanzu galibi corruption ya zama sunayen shi ɗan abin hasafi, alfarma ofis, abin da ya shafi ɗan na ruwan sha ko ruwan sanyi ko wasu abubuwa dai da zaka ji sunaye gwanin daɗi, kai ka ce baya da wani aibi, kai ka ce Allah bai ce komai a kan shi ba, saboda ai ɗan abin hasahi aka ce, ko kuma a ɗan riƙa ma yara, ko kuma ga wannan a ɗan kai ma iyali. Saboda haka sunaye ihsani da dai ka jiba duk munin shi, amma ihsani sunan shi. Ga ɗan abin ihsani, ga 'yan fa'ida ofis, ga ɗan abin ga da dai sauransu. Shi ya sanya nan sai ya ce ma itaciyar da Allah ya hana ma annabi Adam shajaratul khuldi, ya ba ta wani suna mai daɗi, itaciyar dawwama. Sai ka ji daɗi, sai ka gane ashe wannan ma ba ma wani abin aibi ba ne. Don haka zai yi ma saɓan Allah sunaye masu daɗi wanda zuciya za ta ƙawata ta ji tana son abu. Wa mulkin la yabla, ya ce da milkin da bai ƙarewa. Wannan ya sa fa akala min nan take suka ci daga itaciyar. Ta yaya? Ta ruɗin shaiɗan, ta shiga shaiɗan cikin ƙawata laifi masu har suka ga babu laifi a cikin laifin. Nan take me ya faru? Fabadat lahuma sau'atuhuma, sai tsiraccin su ya bayyana. Aka ce wannan yana daga cikin babban target na Iblis, fidda tsiracci. Za ku yi mamaki, a yau kwalliyar mata ta canza, ta zama fidda tsiracci ita ce ƙawa, ita ce fashion, ita ce abin sha'awa, ita ce za a kashe kuɗi daga uwa duniya don a tafi. Saboda shi Iblis har abada sa tufafi na suturce al'aura yana bakanta masa rai, amma abin da yake na bayyana al'aura, farkon abin da ya jama annabi Adam da Hawa kenan. Nan take ba san wani abu wani ganin al'aurar junansu ba sai daga sharrin shaiɗan. Yanzu ka diba yadda za ka gani harkan mata, duk yadda za a yi mace sai ta gano wani guri ya fi fitinan namiji. Don haka nan ne ya kamata a tsari na zamani a yau kaya masu fiddo nan ɗin, ta yadda Zai zamanto yadda ma'aiki ya ce nisa'un kasiyatun ariyat, akwai wasu mata da za su zamanto kusan ba za su ji ƙamshin aljanna ba, duk da ƙamshinta ana ji daga tafiyar shekaru. Me yasa? Ya ce domin za su zamanto sun sa tufafi amma tsirara suke. In ka dibi kasiyatun ariyat, sai ka ga kawai kamar yau ake magana. Mafi yawanci tufafin mata sun sa amma tsirara suke. Har ma idan tufafi bai zama irin wannan ba, bai zama na zamani ba, kuma bai zama na yayi ba, kuma bai zama abin sha'awa ba. Ya za ki bunguza wannan katon hijabi, wa zai san kina da kuɗi? Ya za ki sanya wannan tufafin, wa zai san kina da kyau? Ya za ki irin wannan shigar, wa zai san kina da sauran shekaru, ƙuruciya kike da shi? Wa zai san kina da kyawo irin haka? Saboda haka sai ya zan fabadat lahuma sau'atuhuma, ya fidda musu tsiraccinsu. Shi yasa yau sai kai mamaki, wai da Allah daga wace makaranta ake karanto syllabus ɗin fidda tsiracci? Duk yadda kake jin zamaninku an yi wasu tufafi da tela ya ɗinka masu ban haushi, masu nuna iblis baka iya komai ba, ga masu gurin sun zo. To yau an yi wanda ya wuce wannan. Duk yadda kake siffantawa, yau an yi wanda ya wuce wannan. Kuma ba wai yau ba fa, saurari gobe me za ta yi, ba gobe ba, saurari jibi. Man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, wanda ya rayu zai ga abin mamaki. Wani abin baka cewa zai zo yau shine ake fama da shi. Dan haka fa badat lahuma sau'atuhuma, ya bayyana musu al'aurarsu. Shi yasa kakkai mamaki a kashe kuɗi don zuwa ganin al'aura, a kashe kuɗi domin cika aljihu da abin duniya don talla al'aura. Wani abu ne fili wanda ya zamanto yau ba kamfanin da ya fi riba da samun kuɗi irin wanda zai sanya hoton al'aura a cikin al'amarin shi. Ina ce al'aura, ba ana nufin ba wai gaban mutum ko bayansa, a'a, duka inda shari'a ta ce a rufe sunan sha'aura. Auratu rajuli ma baina surratihi wa rukubataihi wal mar'atu kulluha aura. Amma kun ga abin da muke fama da shi kenan. Don haka shaidan bayyana al'aura wani aiki ne da ya lashi takobin sai ya aiwatar da shi, har sai kun ga tufafi ne rufe jiki ma kwata-kwata takhalluf ne. In an ce takhalluf shine kidahumanci, doɗewar basira, daƙiƙanci. To yana tare da sanya tufafi mai rufe jiki. Amma wanne ne fashion? Wanne ne modernization? Wanne ne social? Wanne ne wayewa? Wanne ne shigo gari? Shine yanzu ma mata suna yin wanda za a farke bayan, duk bayan waje. Aka zo aka yi wanda yanzu duk macen da za su sa tufafi to so ake yi a garabin nonon ta waje. Wannan shine zamani, kuma shine wayewa, kuma shine nuna ta waye. Kuma a fa wayewar za ka ga baki ɗayan wayewar da ake nufi shine wannan tsiraccin. In ka wuce nan ba inda ta je a wayewar. Kuma wai in wayewar ne, eh, waccan ta je London, sai ka ga wacce ita ko babban birnin jihar su bata taba zuwa ba, ita ma haka take shigai. Ita kuma ina ta waye din? Still za ka ga a tafi a haka ake. Don ka gane abin sharrin shaidan ne kawai. Ba wani batun wai cewa na je university ko na je London ko na je wata duniya uwa duniya, ba dalilin kenan ba. Kawai an bi makarantar Iblis, an samo darussa, an yi graduation. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, suka rinka rufe jikinsu da itaciyar aljanna. Wa asa Adamu rabbahu fagawa, annabi Adam ya saba ma ubangijinsa, saboda haka ya shiga giwaya, shine rashin shiriya. Thumma ijtabahu, Allah sai ya zaɓe shi, ya tsabtace shi daga wannan, fataba alaihi, ya yafe mashi, wahada, ya shiryar da shi. Wannan ya nuna Allah ya yafe, ya wanke, ya kakkaɓe. Adam bai bar duniya da wannan laifin ba, bare a yi mashi hisabi. Mun gane wannan? Domin hadithi ya ce atta'ibu min zambi kaman la zamba lahu, wanda ya tuba daga zunubi kamar wanda bai taɓa yi ba. Haka Allah ya gaya mana game da annabi Adam. To sai darasinmu na yau, qala habita minha jami'a.
Allah sai ya ce ma Adam da Hawwa da zurriyar duk da za su haifa, ihbita minha, ku biyu ku sauko daga gare ta. Alhubutu galiban ana amfani da shi daga kalmar sauka, amma daga sama zuwa ƙasa in ka ji habata. Amma in ka ji abin da aka ce araja, shine daga ƙasa yayi sama. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, mala'iku na hauhawa, na hawa zuwa ga Allah ta'ala, fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfa sana, kamar yadda ya faɗa. Amma nan ihbita minha, ai ku gangaro, ku sakko daga ita. Wannan ya karantar da kai da ni wani abu, cewa in dai har hubuti shine abin da ke fitowa daga aljanna, to ya nuna aljanna ƙasa take ko sama? Sama. Wannan dalilin fili yake cewa aljanna sama take. Shi yasa Allah ya ambata kitabal abrari yana cikin illiyin, wa ma adraka ma illiyuna kitabun marqum. Amma da aka faɗi kitabul fujjari sai aka ce fi sijjin. Sijjin darke ne na wuta a ƙarƙashin ƙasan ƙasa, saboda haka wuta ƙasa take, aljanna sama take. Ihbita minha, ku sauko kai da Hawwa. Don haka aka yi amfani da zamirin tathniya, ihbita ai antuma wa dhurriyyatukuma, Adam wa Hawwa, ihbita min aljanna. Wa Iblis sabaqa an abalasa wa hubita. Amma Iblis, malam ya ce tun baya an bayyana cewa Allah ya fallashe shi daga albarka kuma an watso shi daga aljanna. Don haka shi tuni baya aljanna dama. Shi yasa ba a ce ku duka ba. Wasu kuma suka ce ai akwai lafazin da ya zo ihbitu mai jam'i, ku duka. Amma dai ala ai halin nan ya amfani da damirin tasniya, su biyu jami'an. Nan kuma aka zo da lafazin gabaki ɗaya, sai ya haɗa cewa yanzu ku biyu, amma jami'an na nuna har Iblis. Me yasa? Domin shi Iblis dama an kore shi daga rahama Allah ta'ala. Saboda haka suka rangado, suka sauko, suka runtumo, kamar yadda za a ce gaba ɗayansu daga aljanna. To sai Allah ya yi wata shela. Wannan shela mu gane Allah ta'ala ya faɗe ta ne ga duniyar mu gaba ɗaya, ba wai ga Annabi Adam da Hawwa ba. Saboda haka kai da ni mu kalli kanmu mu ga mun amsu wannan shela daga Allah. Allah ya ce fa imma, a duk lokacin da, imma ɗinnan tana nuna cewa duk lokacin da ya yannakum minni hudan, shiriya ta zo ta same ku daga gare ni, kuna duniyar bayan sakowar. Na'am. Ok, na tsallake muku ita. Ba'dukum li ba'din adu, ku sauka duniya sashin ku suna gaba da sashi. Wannan ya nuna aljanna ba a san wannan ba, saukowan mu duniya ya kawo wannan. Saboda haka wane ya ce a daina gaba ko a daina kyamar juna ko a daina hasada ma juna, sai dai a yi sauƙi, amma ba za ta baru ba. Wannan ibtila'i ne na gidan duniya. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai kyamaci sashi, zai gaba da sashi, zai fada da sashi, zai keta da mugunta ma sashi. Kuma wannan ba'dukum li ba'din ba yana nuna cewa kafiri zai kyamaci musulmi ba, a'a, musulmi ya ka junansu za a samu haka tsakaninsu da juna. Ba kuma yana nuna aljani zai kyamaci aljani ba, ko aljani ya kyamaci mutum, mutum ya kyamaci aljani. A'a, mutane ya ka junansu za a samu haka, aljanu ya ka junansu za a samu haka. Don haka ba'adu yana nuna cikin jinsin ku, li ba'din, daga cikin jinsin ku, aduwun, abokin gaba. Shi yasa za ka ga a rayuwar duniya wani baka san me kai mashi ba, haka kawai shi bai ƙaunarka. Wallahi kuma ba ku taɓa zama wuri ɗaya ba, ba ku taɓa ma magana da shi ba, shi haka kawai bai ƙaunarka. Me kai mashi shi ma bai sani ba. Wannan ƙa'ida ce, ba'dukum li ba'din adu. Har wani ke cewa in za ka yi tafiya baka guzurin masoyi kuma baka guzurin maki, komi in ka je can za ka samu. Kana isa za ka iske wanda shi kwata-kwata a duniya bai da wanda yake gaba kamar ka, Haka za ka samu wanda ko gidanku ba a so ka ba yadda yake son ka. Daga ina ya aka yi, Allahu a'lam. Haka rayuwa take. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai zamanto abokin sashi. Akwai fassarar da aka ce ma'ana ku 'yan adam za ku gane cewa babban abokin gaba ku shine Iblis, shi ma babban wanda yake jin yake neman ƙarshen shi shine ku. Saboda haka kai Adam da zurriyarka abokan gaba ne ga Iblis da zurriyarsa. Iblis da zurriyarsa abokan gaba ne da Adam da Hawwa da zurriyarsu. Don haka haka za a zauna a wannan gaba, babu ranar ƙarewarta. Kuma ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna ba za ta sasanta mu ba da Iblis, bai yiwuwa. Adawan nan ta har abada ce. Ba'dukum li ba'din adu. Na'am, to wannan shine inda na tsallake. Sai Allah ya ce to ga shela, fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, duk lokacin da shiriya ta zo ta same ni daga ta same ku daga gare ni. Ku lura da kyau sosai, nan Allah ya ce a sauko duniya, amma ga shela da ya ba da, idan shiriya ta zo ta same ku. Wannan shiriya wahayi ake nufi kenan. Allah ya wurgaɗo Adam zuwa duniya, ya wurgaɗo zuriyarsa zuwa duniya da Hawa da abin da za su haifa, amma sai ya shelanta musu. Zai zama shelan nan albishir ce, kuma shelan nan za ta iya zama gargaɗi, kashe da jan kunne da tamna tsakuwa don aya ta shiga taitayinta. Aka ce fa in ma ya atiyannakum minni hudan, duk lokacin da shiriya ta zo ta same ku daga gare ni, in jiwa, in ji Allah. Wannan shiriya ita ce Ƙur'ani, wannan shiriya ita ce sunna, dan dukkan su biyu wahayi ne. Wa atainahu alkitaba wal hikma, ko kuma wa atainaka, kamar yadda Allah yake ambata mun baka littafi kuma mun baka hikima. Da haka aka ce biyun dukkan su wahayi ne daga Allah. Saboda haka ya'tiyannakum minni hudan ana nufin Alƙur'ani da sunna. To duk sadda wannan wahayi guda biyu ya zo ya same ku, me abin yi? Famanitta ba a hudaya, wanda ya daure ya wurgar da san rai ya bi wannan shiriya tawa. Kun ga Allah ya danganta shiriyar da kanshi, bai ce wanda ya bi shiriyar Ƙur'ani ba, bare a ce shiriyar ta Ƙur'ani ce, kuma bai ce wanda ya bi shiriyar Musulunci ba, sai ya ce wanda ya bi shiriya ta, fala ya dhillu wala yashka. A duniya ba zai ɓace ba, ya rayuwa wacce take ɗubugaggiya ba direction, wala yashka, a lahira kuma ba zai taɓe ba. Kun ga wannan shine nasarar da mai bin wahayi yake samu. A duniya babu rayuwa ta ɗimaucewa, a lahira babu rayuwa ta taɓewa. Wannan albishir ne, alkawari ne, tabbas wanda ya bi shari'a Allah zai samu wannan. Kenan me ya jawo mana muka samu kanmu a cikin yanayi wanda yake na mun shiga uku ko oni yasu in ji Bahaushe? Rashin bin shiriyar Allah. Wannan faɗi da ƙari maganan kenan, amsa kenan. Don haka fala ya zillu fi duniya wala yashqa fil akhirah, ba zai taɓe ba, ba zai ɓace ba a duniya. Ɓacewa shine ka samu mutum har mutum ya kai har inda ya kai, amma bai san me ya zo duniya yi ba, babu direction, yake tafiya kamar hayaƙi cikin iska. In ya ga wani ya mutu zai ce, "Oh sorry, kaga wani koma me ya kai shi mutuwa, ba lokacin ba ne ya mutu." Kuma ya dinga binciken wasu dalilai suka jawo mutuwar shi, ba zai sallama ma Allah ba. Don haka shi rayuwa yake a ɗimauci, baya da direction, yadda ka san hayaki cikin iska. Wani mai magana yana cewa an same shi yana cewa ji'tu la adri min aina ataitu, walakin ni absartu tariqan fasalaktu, ji'tu lasta adri kaifa ji'tu. Na samu kaina a duniya ban san daga ina nike ba, ban san kuma me na zo yi ba, kuma ban san ina za ni ba, kuma ban san dalilin zuwan ba, kuma ban san me ya kawo ni ba, kuma ban san wa ya kawo ni ba. Kawai na samu tsarin rayuwa ne na bi, kuma na bin ma ban san ina za a ba. Haka wani yake rayuwarsa yadda kuka ji na bayyana muku. Wannan shine dalal. Saboda haka Allah ya ce wanda ya kama shiriyan wahayi, Fala yadhillu, shi ba zai samu kanshi a wannan dalal ba. Shi yasa za ku ga shahararrun duniya da ake ta takama da wasu, kaga wani comedian ne mai ba da dariya, amma ƙarshen rayuwar shi ya rataye kanshi ya mutu. Sai ka ce to ina dariyar da yake ba da, inda nishaɗantar da wasu yake ya kamata ya fi kowa zama cikin nishaɗi, amma kuma sai ka ga ba haka ba. Dan me? Domin a cikin dalala yake lalube a duhu. Ko yaya kaga ya ƙwara wani abu na rayuwa, ƙarshe bai da direction. Dalilin da ya sa mumini yake samun sassauci a rayuwar shi kenan, dan yana da direction. Allah ya ce fala ya dhillu, wanda dai ya kama shari'a ta ba zai ɓace ba, wala yashqa, a lahira kuma ba zai taɓe ba. Shaƙiyanci ko taɓewa ta lahira, la shakka wanda ya iya sanin mai mutuwa ya shiga wuta shine ƙarshen taɓewa. Don haka Allah ya ce bin shiriyar Allah ita ce mafita daga rayuwa a ɓata da kuma mutuwa a taɓe. Rashin ta shine duk faɗa ma waɗancan. To sai Allah ta'ala yake cewa waman a'rada an zikiri, amma duk wanda ya kau da kai ya ba da baya, a'rada anil qur'an falam yu'min bihi walam ya'mal bima fihi, ya baiwa ƙur'ani ƙeya, bai tsaya ya damu da shi ba, bai shiga ciki ya binciki me Allah yake nema game da shi ba, bai kula da mai da hankalin shi a ɓangaren ba, to Allah sai ya ce abin da aka ce wancan ba zai samu ba, shi kam ya gamu da su. Fa inna lahu ma'ishatan donka, yana da rayuwa ta kunci. Ko kun gan shi cikin nerori, ko kun gan shi cikin fankamemiyar mota, ko kuna ganin shi a cikin mazgegen gida, ko kun gan shi kullum London, ko ina yawo yake, Allah ya ce wallahi yana da rayuwa ta kunci. Kuma da dama za ka ga a bayyana ne kai kake sha'awa, amma abin da ke ran shi kai ka ce kamar yadda Ƙur'ani ya ce ka annama ya sa'adu ila sama, kai ka ce an sa shi ne taka sama. Duk wannan abin kai ne ke sha'awa, shi cikin kunci yake, kuncin da baya yiwuwa ya ma gane daga ina yake kuncin. Shi yasa na ce mana sai ka ga mutum har mutum, amma ƙarshe ya rataye kanshi, sai ka ce wai dan Allah wannan me ya nema ya rasa a duniya, me baya da shi? Amma a ce ya sha guba ya mutu, a ce ya rataye wuyan shi, a ce ya kashe kanshi da bindiga, a ce ya makare kanshi, sai kai ta mamaki me ya ja mashi. Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan donka, dan yana da rayuwa ce ta kunci, shi kaɗai ya san me yake ji, ba walwala ba. To mutumin ma da yake rayuwa bai san me ya zo yi duniya ba. Ka kaddara salloli guda biyar, ka kalli ya za a yi rayuwa ta yi farin ciki ga wanda bai yin su. Da safe bai gaida Allah ba, da rana bai gaida Allah ba, da la'asar bai mai gaida Allah ba, da magariba bai gaida Allah ba, da isha'i bai gaida Allah ba. Sai ka tambaya ya yake jin rayuwarsa. Ma'aiki alaihi salam ya ce rahar da ke cikin sallah ko dukiya ba ta baka ita, rahar da ke cikin sallah ko milki bai baka ita, rahar da ke cikin sallah duk wani jin daɗin duniya bai baka ita. Kaɗai wanda yake da natsuwar da Allah yake ganawa shine wannan raha take samuwa. Shi yasa a cikin ahlari daga tsakiyar shi na Abdurrahman al-Akhdari yake cewa lissalati nurun azim, sallah na da wani irin gagarumin haske, tushriqu bihi qulubal musallin, take haska zukatan masu sallah. Wala yanaluhu illa al-khashi'una, ba mai samun haka sai mai khushu'i a sallar. Akan haka Allah ya ce wancan zai rayu cikin ma'ishatan banka, rayuwa ta bakin ciki, rayuwa ta kunci, rayuwa ta takura. Ai dayyiqa tadiqu biha nafsuhu, rayuwa mai kunci, ran shi zai zamanto cikin kukumi kamar an sa shi a kwankwalati, duk faɗin gidan shi, duk faɗin motar shi, duk faɗin milkinsa, a kuntace zai ji shi. Walam yas'ad, ba zai taɓa jin walwala ba, ko meye walam yas'ad biha, abun ba zai birge shi ba. Nawa ne za ka ji ana cewa ya sayo mota ku zo ku gani, kuma sai ka ji an ce ta ba shi haushi, ya ɗau gatari yana faskara ta. Sai ka ga to ina farin cikin.
Haka za ka ga abin shi na zinari mai tsada wanda ya ma isa kallo, amma shi sai ya ga haushi yake bashi. Me yasa? Lam yas'ad biha, ba zai taɓa samun walwalar da yake nema ba. Walau kanat wasi'a, ko da a ida kai kana ganin ta mai faɗi, ga ta nan iya gani, sai ka ga shi baya jin ta haka. Saboda haka ka kalli wanda ya tara kuɗi, ya tara matan banza, ya tara kayan maye, ya tara kayan kallo, ya tara kayan shaye-shaye, ya tara duk, ka kalli rayuwar shi ka gani walwalar da yake nema da kuɗi da wahala da faɗi tashi ina take? Sai ka ga ƙarshe babu ita. Ya lalace lalacewar da kai da gani ka san kai wannan ya zama sori. San ba shi ba farin cikin da yake nema. Duk iya shaye-shaye, a ce mutum ya sha barasa, to kadiba in ya wuce iyaka ga barasan, farin cikin sai ka gan shi yana kuka. Menene ya faru gaye? Shi ma bai sani ba, kawai shi ya je ya kuka kawai. Me yasa? Saboda farin cikin da yake nema ba shi. Don haka dai fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yana da rayuwa mai kunci. Wannan a duniya kenan. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar lahira kuma zai tashi makaho, ba basira ba basar, a'mal basar la yubsiru, zai tashi makaho baya gani. Kun ga kenan babu bala'i irin kau da kai ma Qur'ani, irin kau da kai ma karantarwa addini, saboda rayuwar duniya ba ta yi daɗi ba, kuma lahira bala'i. Don haka mu goda Allah da ya zamanto har muna da lokacin da za mu bayar domin fahimtar littafin Allah. Babu rahama, babu cin ribar rayuwa irin ka ba da rayuwarka zuwa ga hidima ma wannan littafi. Allah ta'ala ya faɗi cewa wanda ya bi shi ba zai ɓace ba kuma ba zai taɓe ba. Wanda kawai ya kau da kai daga barin shi yana da rayuwa mai kunci a duniya, kuma lahira ya tashi makaho. Zai tambayi Allah, ƙala rabbi, ya ce ya Allah Ubangiji. A ran nan ne ya gane Allah ne Allah. Ya ce rabbi lima hasharta ni a'ama, tuhuma Allah yake, me yasa, dan me za a tayar da shi makaho? Wa qad kuntu basira, alhali ya ce ya zamanto yana gani a duniya. Sai Allah ya amsa mashi, ƙala kazalik. Allah ya ce haka aka yi hukuncin, kuma God case no appeal. An riga an kai ƙarƙashin ƙarƙat, babu wani wanda kuma za a ɗaga ƙara zuwa gare shi. Kazalik, haka aka ga dama aka yi. Kuma kwatankwacin yadda ka gani a tatka ayatuna, ayoyinmu sun zo sun same ka lokacin tahmiluha kutubuna, alhali littafanmu suna ɗauke da ayoyin, wa tubayyinuha rusuluna, kuma manzanninmu suna bayyana maka su. Fanasitaha, sai kai wofintar da ita. Kaga nan in an ce manzanni, wani zai ce to ai ni ba manzo ba ne ya karanta mani. Ai wannan wanda ya karanta ma shine manzon naka, dan shine wakilin manzon naka. Akwai da dama kun ga wasu suna ganin kamar cewa wai ba sa bin ƙur'ani don wanda ke karantar da su ba sa jin ya isa. To nan Allah ya ce a'a, in dai ƙur'anin aka karantar ma, to ba batun wanda ya karanta ɗin ya isa, matuƙar ƙur'anin ne kama kai ta aiki. Wa kazalika atatka ayatuna, haka ne ayoyinmu suka zo suka same ka ta hanya aka kawo maka su, aka karanta maka, aka fassara maka. Fanasitaha, sai kai wurgi da su. Nan nasiya asali mantawa ne, amma mantuwa tana iya ɗaukar rashin ɗaukar abin da muhimmanci, kamar yadda za ka ji an ce mun zo wurinka ka manta da mu. Ba wai ka manta ba akan baka gan mu ba, ba kuma ka manta ba akan baka san mu ba. Kila ma har sai da ka gaisa da mu ka wuce, sai a ce wane ya shanya mu, ya manta da mu. Don haka ya manta, mantuwan nan ba tana fassara ta mantuwa ba ta bai tuna ba. Yana sane da ku amma ba ku kai ko ina ba. Don haka haka ya yi ma'ayoyin Allah, sai ya nuna ba su kai ya ba su lokaci ba, ba su kai ya saurare su ba, Ba su kai ya aje lokacin shi don su ba. Wallahi akwai wanda ke ganin sauraron Ƙur'ani ɓata lokaci ne. Ko ban taɓa gaya muku ba, wani ya same ni Madina ya ce, wai ku da kuka hito nan ƙasar waje, mai kuke karantawa? Kuna karanta medicine ne ko engineering? Jami'a ko ana karantar da gynecologist? Ce babu ko ɗaya mun ko kalmar Turanci babu. Ce wallahi kuna ɓata lokaci. Ai to addini ga ya can a masallaci ana ta bayarwa, ya za ka hito har ƙasar waje wai kawai don ka karanta Ƙur'ani? Ya ce bari ka ji, ni yanzu a mota ta nukan sa, in na sa ban san komai ba, amma in an zo irin ƙarshen nan ni ma sai in yi kamar na iya a ida da ni. Ya ce da haka sai in ta ci da buguzun a gani ma wani ne. Abin ne simple, ko ba ka yi ba za ka ji kamar ka yi. Kenan in ka kalli wannan nashi tunanin, ɓata lokaci ne, ɓata rayuwa ne, ɓata kuɗi ne, ɓata komi ne. Ka baiwa Ƙur'ani mintin kanka ko minti ɗaya. Shi gani yake ma in dai ba ka abin gaba. Haka mai ganin cewa shi extra time kaɗai na in ya gan shi ba komi bai komi yana free, to sannan ne zai ce to bari ya ɗan ɗauko Ƙur'ani tunda ya ga yau ba inda za shi, kuma ba wani commitment, kuma ba komai ba komai. Kuskure ne wannan, yan uwa. Ka nuna Ƙur'anin shine ke da main time naka, sauran rayuwa ita ce ke da sauran lokutan da suka ragu. Akwai hadithi mai ban tsoro da ya ce duk wanda zai kwana ya yi ni awa 24 bai karanta Ƙur'ani ba, za a rubuta shi cikin rafkanannu gafilai. Wanda kuma kaga gafala ba za ka iya gane irin waɗanda suka faɗa mata ba. Har Allah yana ula'ika humul ghafiluna, waɗannan su ne ghafilalli. Kamar a ce kwata-kwata baka samu lokaci ka baiwa Ƙur'ani ba, alhali Ƙur'anin nan an misali da shi kamar ne ka samu wata na'ura ta bature, sai ya zamanto wannan na'ura ta bature da ka saye ta, sai aka baka wani ɗan littafi, wani a sawo shi cikin kwalin, wani ma saboda mahimmancin shi kakkaɓar da sai a liƙa shi a bayan da solatif, amma ne ka gane dai tare suke, raba su matsala ne. A cikin wannan manual akwai hanyoyi da za ka yi servicing ɗin wannan na'ura, akwai hanyoyi da za ka iya maintenance nata ta daɗe. To zaman lafiya ka karanta, har ma ana cewa kafin komi ka fara bi. To manual na rayuwar duniya, kuna ji, bayan da Allah ya koro Annabi Adam da Hawa a doron duniya, sai aka nuna duniya kamar wata na'ura ce, amma manual nata shine wannan wahayi guda biyu. Ba yadda za ka yi ka san alƙibla, ka san yadda za ka more ta, ka san kai asali ma duk abin da ka gani na ilimi daga jikin wannan wahayi guda biyu aka cire shi, saboda ɗan adam ya fito cikin uwa bai san komai ba. Kuma Allah ya faru duniya, ɗan adam ko rufe jikin shi ma bai san da me zai ba. Kuna je Annabi Adam sai ya yagi ganye suna rufe al'aurarsu. Saboda haka kenan sakin wahayi ba ma wai lahira ba, ko duniya ba za a more ba in ma ana nema, bare kuma lahira wadda dama ita ko yanzu na tambaye mu, a lahira gida nawa ka sani? Kowa ya san in dai ba aljanna ba wuta. Amma bayan haka waye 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 babu kowa. Saboda haka kowa zai tashi ne sai da direction ɗin wahayi, nan kaɗai zai san ina ya sa gaba. Don haka lima hasharta ni a'ma, me yasa aka tayar da shi makahu? Wa qad kuntu basira, alhali yana da ido tangaram a can duniya. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Allah ya ce haka nan Qur'ani ya zo kamai da baka da lokacin shi, fanasitaha, kamai da shi baya da wani muhimmin kulawa ta musamman. Fanasitaha, kai ko in kula, ka wofintar, kai ko oho, ka zama to baka da shi, Baya cikin tsarin rayuwarka, baya cikin manhajar rayuwarka, baya cikin diyari naka, kwata-kwata kwalwarka ba ta da alaƙa da shi. Allah ya ce to wa kadhalika yawma tunsa, kai ma yau haka za a yi maka yadda kai mashi. Kenan gwargwadon kulawarka da shi, gwargwadon kulawar da za ka samu. Shi yasa aka ce za a zo da makarancin Ƙur'ani a ce karanta iya ayar da ka tuna, iyakar darajar da ka ɗaukaka da ita gobe kiyama. Sannan aka ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta Ƙur'ani, zai zo ranar ƙiyama yana mai tallaba ma ma'abutan shi, ya masu inuwa, ya masu gata, ya masu daraja, ya masu martaba, ya ɗaukaka ƙimarsu a daidai sadda ba su da kowa, ba su da komai, kuma sun sakankance halaka ta taho musu. Nan in an ce shafi'an li ashabi, ba mai tara alarammomi ba ya ce ai ta yi shi ya shiga ciki. Wannan ba sahibul Qur'an ba ne. Ko kai yanzu aka ce ma waye ma'abucin Qur'ani, da kanka za ka ce mai karanta shi dare da rana, wanda da ka gan shi za ka tuna Ƙur'ani, da ka ga Ƙur'ani za ka tuna shi, tare suke ko da yaushe, shine abokin hirarsa, shine wuridinsa, shine zikirinsa, shine baccinsa, shine farkawarsa. Wannan shine sahibuhu. To ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Dan haka dan kawai ka tara alarammomi, Allah ya ba da lada abin da ka yi na alkhairi ne, amma bai isa ba. Kai ma sai ka yi ƙoƙari ka ba ƙur'ani lokacinka, aƙalla a ce kafin kwanciya bacci aya 10. Duk dai lalacewa da su kurkucewa ba za ka rasa su ba. Ko Falaki da Nasu sun kai aya 10, ga ƙul huwallahu. A ce kuma bayan farka bacci na ma a samu aya 10. A haka dai ba za ka zamanto ba kwata-kwata ba ka ba ƙur'ani, ba ƙur'ani ba ka. Kuma ka ji a ranka ko ban haddace shi ba ina da tilawa da na sa ma kaina kullum zan yi. A haka ko yaya cewa aka yi almahiru bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara, hadithin na Aisha, wanda ya zamanto ƙwararre expert a ƙur'ani, to shi yana cikin na hannun daman Allah tare da mala'iku a babban inuwa gobe ƙiyama. Wallazi ya qara'ul qur'ana wa yatata'u fihi wa huwa alaihi shaqqun falahu ajrani. Ta ce amma annabi ya ce amma mai karanta ƙur'ani yana ta tarka tarka ta ta yana yi da ƙyar, wa huwa alaihi shaqqun, alhali ƙur'anin da wuya, amma ya ƙi bari, ya nace, ba zai ce ba to mu dai tunda ba mu da rabo mun bari 'ya'yanmu sun samu. A'a, shi ma ya ga yana da rabo ya nace. To Nana Aisha ta ce annabi sai ya ce falahu ajrani, yana da lada biyu a wannan abin da yake, bai faɗa haka nan ba. Akwai ajaril mashaqqa, akwai ajaril muhawala, ladan wahalar da yake da kuma ladan ƙwazon da yayi bai bari ba. Kenan da ya bari zai samu wannan ko ɗaya babu. Saboda haka kenan ba sai na je ni Abdulbasit Abdulsamad murya kamar Khalil al-Husari, kamar Mai Shawi, kamar Sudais, sannan ne zan ce eh ni ma ina cikin masu yiwuwa su yi Ƙur'ani hidima. Wannan shine kuma babban al'amari ne ka samu ɗanka ya samu ƙur'ani. In kai baka riga ka samu ba, ka sake ka haramta ma ɗanka, dan ba wanda ya yi wahayi cewa a zuriyar ka ba za a samu hafizi mahaddaci ba, sai dai zuriyar shehi wani, sai gidan malam wani, kai kuwa naka ko oho. Ka yi duk yadda za ka yi, domin aka ce wanda ya samar da hadda ƙur'ani ma yaron shi, gobe ƙiyama sai an samu rangaɗe ɗaya kujerar zinari a aje shi, a ɗauko wata hula ta sarauta kambi a ɗora masa. Don me? Domin yaron shi ya haddace ƙur'ani. Shi yasa aka ce fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjala hani'an mari'an walidaka alaihima malabithu anwarin min at-taji wal hula. Ya kai wanda ya haddace yake karantawa, to gobe ƙiyama iyayenka Allah zai masu kambi na sarauta na kwalliyar zinari dan ɗansu ya samu ƙur'ani. Saboda haka kenan in kai baka samu ba, dage hajiya ta samu. In bata samu ba, dage 'ya'yanku cikinsu a samu ko da ɗaya wanda zai ceci ku biyun a samu a shiga gaba ya samu. In ma duk manyan sun wuce university.
Yi ƙoƙari cikin ƙananan a samu wanda zai samu, kadai a rasa duka. Wannan yana daga cikin kulawa da Ƙur'ani gwargwadon hali, wanda kuma da wuya a ce dukka wannan hanyoyin babu wanda muke da dama a kansu. Allah ya ce wa kadhalika najzi man asrafa, kamar haka ne muke sakanta ma wanda ya kai matuƙa wajen lalacewa. Ai kadhalika aljaza'u alladhi jazaina bihi man nasiya ayatuna najzi man asrafa fil ma'asi. Kamar yadda wanda ya manta da Ƙur'ani, ya manta da karantarwa Allah, Allah yake sakanta mashi da wannan mummunan sakamako. Haka nan man asrafa fil ma'asi, wanda ya yi zurfi a saɓan Allah, walam yaqif inda haddin, bai tsaya ya saurari dokar Allah ba, walam yu'min bi ayati rabbi, bai yadda da ayoyin Allah da suka yi kashe ba. To Allah ya ce kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi, sannan wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Allah ya ce kuma azabar lahira ta fi tsanani, kuma ita ce wanzajjiya dawwamammiya, babu ranan karewa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, ba zai mutu ba kuma ba rayuwa mai daɗi. Allah ya kare mu. To wannan su ne ayoyinmu da darasin yau ya fiddo. Farko dai ya bayyana adawar shaiɗan ga ɗan adam, wannan bai kamata mu manta da su ba. Na biyu, tanajin Allah da ya yi ga wanda ya yi imani da ƙur'ani, tanaji ne ba ɗan kaɗan ba. Ya yi aiki da abin da ke cikin ƙur'ani, yana daga ciki alƙawari ne, fala ya zillu. Amma wannan kada wani ya ce to fassarar shi kaɗai karantawa babu ƙoƙarin aiki, ko babu ƙoƙarin fahimtar ma'ana, ko ba binciken abin da ya ƙunso. Karantawa na da mahimmancin gaske, amma a haɗa da ƙoƙarin fahimta. Saboda haka nan ya ce Allah ya yi wannan alkawari ga wanda ya kama shirya ƙur'ani ba zai ɓata ba, duk yadda ɓata ta yawaita a rayuwar duniya. Wala yashqa, haka ba zai taɓe ba duk yadda wasu suka taɓe a rayuwar lahira. Darasi na gaba, sakamakon kau da kai daga barin ƙur'ani a duniya shine rayuwa mai ƙunci. A lahira kuma shine samun kai a cikin makanta. Wannan fili suke ko mutum bai gani ba, haka Allah ya alkawarta. Ƙarshe an yi kashe daga wanda ya nisa a zunubai ta hanyar kafirce ma'ayoyin Allah da kuma sakamakon da zai samu kanshi a kai. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon riƙon ƙur'ani da aiki da shi. Allah ya sa mu cikin ahalin ƙur'ani, ya amfanar da mu da abin da ya sanar da mu, ya sanar da mu abin da zai amfane mu, ya ƙara mana sani mai yawa mai amfani. Akwai tambaya? Wa alaikum salam. Na'am.
Ya halatta mutum wanda azumi ya yi saukar Ƙur'ani da kansa ko da bai bi an biya masa duka ya tunda ya haɗa baƙi ko sauka a gaban malami?
Zahiri ƙur'ani an ambata yana da kyau ka zamna gaban malami a koya ma. In har baka iya duka ba, to ka yi iyakar inda aka koya maka ba kuskure ba abin da ya shafi barankada ma, ya fi lada fiye da kai ta bige-bige inda ba a koya ma ba. Sai dai idan ka kai matsayin koyan da za a ce akwai wanda za ka ga an ce ka karanta sura kaza, karanta wannan, to ka an yadda da cewa za ka iya babu kuskure. Ko shi aƙalla ka sanya kaset ka ji yadda makaranta shahararru suka karanta gurin, kai kuma sai ka bi da naka. Me yasa? Saboda hadithin Umar da ya ce ƙira'atul Qur'ani sunnatun muttaba'a faqra'u kama ullimtum. Karatun Qur'ani koyan shi ake, har mala'ika Jibrilu, har annabi sai da ya bari mala'ika ya koyar da shi. Saboda haka idan annabi sai da aka koyar da shi, to ba zai yiwu ba kowa ya ce zai yi yadda ya ga ya ga dama ko yadda ya so. Za ka ga eh zan iya haɗa baƙi, Amma akwai wuraren da ina buƙata a karantar da ni. Kuma na ce ba wai sai ka tashi ka tafi makaranta wurin wani malami ba, a'a, ko da kaset za ka sa in za ka iya bi na wasu makaranta ya fi ka yi kai kaɗai da ka, alhali akwai kurakurai da dama waɗanda za su faru. Ko Larabawan da aka saukan ma ƙur'anin sai da suka taho aka karanta musu suka maimaita aka ce to kamar haka ne. Saboda haka kenan ba zai yiwu ba ya zamanto kamar mu ɗauka kawai mu yi yadda ya sawwaƙa ko ba mu iya ba don neman falala. Yana da kyau a koya ma. Mala'ika Jibrilu ya koyar da annabi, annabi ya koyar da sahabbai. Da kawai iya haɗa baƙin ne ko iya sanin larabcin ne, ba na jin cewa akwai buƙatar sahabbai a koya masu. Dan dai kun ga Larabawa ne kuma harshen su ne. Amma sai ka je Ingila sai ka ga Bature ana koya mai turanci, sai ka ce wai ashe abin koyo ne, babu wani batun mun gada. Saboda haka kenan yana da kyau mu gane cewa ƙur'ani koyon shi ake. Ba laifi ba ne baka karanta malami na jin ka ko da kurakurai ka ci gaba, shi malamin yana ji, in daidai ne ya ƙyale. Kuma malamin ƙur'ani yanzu akwai ma abu mai arhashi, aka iya samun shi ka aje har lokacin da ka ga dama ka sauke, yana gidanka ma in gidan kake so. Don haka dai ba na jin a ce mutum ya sa ya tashi ya tafi har Ingila don turancin shi ya zan irin na sarauniyar Ingila, amma ƙur'ani ya ce to ai dai Allah gafurur rahim ne, duk yadda na caɓa shi ya san manufa, a tafi a haka. Bai yi ba. Shi ya kamata ma ka ce ka same shi ba kuskure ko ɗaya, fiye da abin da ya shafi ilimin sana'a wanda ake ganin kuskure a cikin shi aibi ne. A ce oh, ji wannan gwamna, ka ji yadda yake turanci, abin ban takaici. Alhali shi wannan ya fi sauƙi, da zai yi ƙur'ani sai ka riƙe kai halin da aka samu kai, kuma ba matsala ba ne. Da dama wanda za ka ji ana ce ma babba inda zai buɗe baki a ƙur'ani, wallahi sai ka ji wayo Allah, wayo Allah, abin ban tausayi. Kuma bai damu ba, ba komai, saboda ai ba wannan ba ne ba ya je karewa, ba kuma wannan ba ne a gaban shi. Kuma musulmi ya zamanto haka, ai kaga bai yi ba. Don haka dai yan uwa mu ɗan samu lokaci mai ƙoƙari mu ga cewa ko so ɗaya ne mun sauke gaban wani malami Alaramma. Alarammomi a Abuja arha suke, ga sunan. Ka sauke ko so ɗaya ne, shikenan sai ka ci gaba daga nan. Kaga ka iya ɗorewa bayan haka. In ba wannan ka samu wani ɗan memory na ɗauke da ƙur'ani hizib 60 kana bi. In ba wannan ka samu wani CD kana bi. A haka za ka gane ya ake karanta nan, ya ake karanta nan. Amma galibin mu wallahi wani in ya buɗe baki yana karanta ƙur'ani, za ka ga a dai ilimin ƙur'ani nursery ya kamata a mai da shi. Kun san nursery dai na yara na koyon ABCD. To wani haka ya kamata, dan bai iya haɗa bakin ya gane kalmas. To kun ga akwai matsala. Kuma littafin Allah da ya kamata a ce ya samu gata a gare mu, sai ka a kama Bible ka dinga zuba turanci ka ji ka iya shi ko ina. Wani ya ce to kai musulmi kuma baka iya ƙur'ani ba, kuma hikama kawai ka zo mu tahi. Allah ya sauka. To sai mu du'ai ko akwai tambaya? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.